To jama'a, barka da sake saduwa da ku a cikin shirin ga takaitattun labaran duniyar da kuma wasanni daga nan BBC. An kai mummunan harin bam a Ankara, babban birnin ƙasar Turkiya. Kusan mutane 30 sun hallaka, wasu fiye da haka kuma sun jikkata. Gobe ake shirin gudanar da zaɓen shugaban ƙasa a Uganda. To ko a wannan karan za a samu wanda zai kawo ƙarshen mulkin shugaba Yoweri Museveni na shekaru 30? A Nijar kuma a ranar Lahadi ce ake shirin gudanar da babban zaɓen. Za mu ji ta bakin wasu 'yan takarar shugabancin ƙasar ko kuma wakilansu. To za mu fara shirin ne daga Turkiya, inda aka hallaka mutane 28, wasu 45 kuma suka jikkata sakamakon tashin bam da aka ɗana a mota a Ankara, babban birnin ƙasar. A cewa jami'ai, bam ɗin ya tashi ne yayin da motocin bas-bas na soja ke wucewa. Lamarin ya faru ne a kusa da majalisar dokoki da gine-ginen gwamnati da kuma hedkwatar sojoji. Aiki ne na ta'addanci, in ji jami'an. To a Uganda kuma aski ya zo gaban goshi ne a babban zaɓen ƙasar. Gobe ne jama'a za su jefa ƙuri'a. Shugaba Yoweri Museveni zai yi takara a karo na biyar tare da wasu manyan 'yan adawa biyu. Yanzu haka dai ana zaman ɗarɗar a ƙasar bayan an kama madugun adawa Kizza Besigye na gajeren lokaci. To 'yan Uganda za su runhunan zaɓe. Za a ga ko shugaba Yoweri Museveni zai kitse shekaru 30 kan mulki. Bari mu duba wasu alƙalumma. Wannan ne karon farko da aka samu ƙwararan 'yan takara uku. Akwai shugaba mai ci Museveni da Besigye madugun 'yan adawa da kuma sabon shiga Amama Mbabazi, wanda tsohon firaminista ne kuma a da na kurkusa da shugaban ƙasar. Kowane ɗan takara yana da alamar da yake yi da yatsunsa. Mbabazi yana nuna ci gaba, Besigye kuma alamar samun nasara, sannan Museveni yana nuna komi ya yi daidai. Uganda tana daga cikin ƙasashen da suka yi yawan matasa a duniya, kenan duk wanda ya samu goyon bayan matasan zai yi wawan kamu. To sai dai kash, ana zargin ba su damu da siyasa ba. Wani sabon fagen daga kuma shine intanet. Alƙaluman gwamnati sun nuna cewa yawan masu amfani da intanet a yanzu daidai yake da yawan mutanen da suka jefa ƙuri'a a zaɓen da ya wuce. An yi ta yayata manyan batutuwan zaɓen ta bidiyo da sauti da kuma hotuna. Wasunsu sun samu karɓuwa sosai. Misali, hotunan da mutane suka ɗauka a 1986, shekarar da Museveni ya hau mulki. 'Yan Ugandar sun yi ta wallafa hotunansu na lokacin. To amma da yawa sun kasa saboda a lokacin ma ba su zo duniya ba. To a Nijar ma ana shirin gudanar da babban zaɓen a ranar Lahadi mai zuwa. Yanzu haka kuma 'yan takarar shugabancin ƙasar su 15 da na majalisar dokoki na yaƙin neman zaɓen ka'in da na'in. To daga yau har zuwa Juma'a za mu kawo muku hirarraki da wasu daga cikin 'yan takarar shugaban ƙasar ko kuma wakilansu don jin irin manufofinsu. A yau ɗin za mu fara ne da Malam Muhammad Bazoum, shugaban jam'iyyar PNDS Tarayya mai mulki, kuma mai magana da yawun shugaba Mahamadou Issoufou. Wakilin Isa Khalid ya tambaye shi ko da me suke tunƙaho wajen shiga zaɓen.
To muna tunƙafo alal misali da zaman lahiya da kwanciyar hankali da aikin shugaban ƙasa ya tabbatar a cikin ƙasar Nijar. Yau wannan ga idanun 'yan ƙasa babban arziki ne, kuma su sun shaida da duk abubuwan da aka yi wanda suka sanadiyyar kwanciyar hankali da zaman lahiya a fannin tsaro alal misali. Abubuwan da muke tunƙafo da su kamar wannan hanyoyin, ka gan ka taso daga nan ka je Hagure an sake hanya, ka je Magariya shi ma ana nan ga sake hanya ta kwalta. Wannan abubuwa ne wanda da jama'a ba su mahalkinsu kuma sun samu a shekara 5 kaɗai. Tubarkalla, wannan babbar ƙaruwa ce. To wannan misalin da na ba da wanda ya shahi ƙasar Damagaram, kana iya ka ba da irin shi a kowace jiha ta Nijar. Ba ni zancen irin nasara da muka samu cikin a fannin yaƙi da yunwa da talauci mai tsanani. Ba ni zancen Irin abubuwan da muka yi a fannin ilimi da kiwon lahiyar jama'a da ruwan sha da sauransu.
To amma 'yan adawa suna batun cewa wasu daga cikin waɗannan ayyuka, manyan ayyuka, kwangila kuke bayarwa a tsakanin ku 'yan siyasa, don haka kuna aikin ne domin ku ku samu ribar kwangila ba domin amfanin talaka ba, ba kwa mai da hankali kan abin da shi talaka zai amfana kai tsaye.
Wannan don me su a zamanin su ba su yi wannan ayyuka inda babu kwangila, tunda su masu kishin ƙasa ne? Mun yi su yin classrooms.
Azuzuwa.
Azuzuwa. A lokacin da muka zo bayan da su sun yi mulki shekara 50, mun iske azuzuwa 20,000 kaɗai cikin ƙasa. A shekara 5 abin da muka yi 15,000. Mu mun yi ayyuka. Manyan ayyukan nan suke da tasiri a fannin tattalin arzikin ƙasa da rayuwar jama'a.
To idan da buƙata za ku iya samun wasu bayanan akan zaɓen na Nijar da ma wasu labaran a shafinmu na intanet bbchausa.com wanda za ku iya samu a wayoyinku na salula. Yanzu kuma ga wasu labaran duniyar. Wani ayarin motoci ɗauke da kayayyakin agaji ya shiga wata unguwa da ke wajen birnin Damascus da aka yi wa ƙawanya. In ji kafofin yada labaran gwamnatin Siriya, manyan motoci 35 sun shiga garin Mu'adamiya da ke hannun 'yan tawaye. Ɗaya kenan daga cikin wurare biyar da Majalisar Ɗinkin Duniya ke ƙoƙarin ganin an kai wa agaji tare da haɗin gwiwar ƙungiyar Red Crescent ta Siriya. UNICEF ta ce kusan yara miliyan 1 na fama da matsananciyar yunwa sakamakon mummunan fari a gabaci da kuma kudancin Afirka. Ƙungiyar ta nemi gudunmuwar kuɗaɗe don tallafawa ƙasashen Ethiopia da Angola da kuma Somalia. In ji UNICEF ɗin, fari na shekaru 2 da kuma sauyin yanayin El Nino su ne suka jefa ƙananan yaran cikin wannan hali. Tsohon shugaban Najeriya Chief Olusegun Obasanjo ya yaba wa gwamnatin Buhari kan yadda ta tashi tsaye wajen yaƙar cin hanci da rashawa a ƙasar. To sai dai kuma in ji shi ya kamata ta ƙara hoɓɓasa wajen bunƙasa tattalin arziki. Chief Obasanjo ya bayyana hakan ne a cikin hira da BBC a birnin Kampala na Uganda, inda yake wakiltar tawagar ƙungiyar Commonwealth da za ta sa ido a zaɓen Ugandar na gobe. Ga dai ta bakinsa.
Kafin ya shiga aiki, ya gaya mu kowa da kowa, ya ce zai yi fada da ko wani ya yi aiki mago-mago, corruption, and shi ne yana yi.
Shin ko menene ra'ayinka akan yadda shugaba Buhari yake tafiyar da tattalin arzikin ƙasar?
Yanzu ba economy bai daidai ba, amma kuma bai sa idon shi sosai kamar ya sa idon shi da maganan Boko Haram. Ni na sani in ya sa idon shi zai ba mu hanya wanda za mu yi da abun buƙata, abun economy.
To a fagen wasanni kuma, 'yan wasan Real Madrid sun je Roma a matakin farko na karawa tsakanin kulob 16 da suka rage a gasar zakarin Turai ta Champions League. Kawo yanzu babu wanda ya ci ƙwallo. Haka ma tsakanin Gent na Belgium da Wolfsburg ba a sha ƙwallo ba ko ɗaya kawo yanzu a fafatawar da suke yi. To za ku sami dukan waɗannan labaran da ma wasu a shafinmu na intanet bbchausa.com. Za ku kuma iya tafka muhawara a dandalinmu na muhawara wato BBC Hausa Facebook. To amma yanzu ni Aishatu Musa ke muku fatan alheri daga nan London.